A yau Laraba 8 ga watan uku shekara ta 2023, sashen karɓar kiraye-kirayen gaggawa na hukumar kashe gobara ta jiha ya karɓi kiran gaggawa da misalin ƙarfe 1:46 na wayewar garin yau. Ta bakin wani bawan Allah mai suna Ahmad Tijjani, ya sanar da mu faruwar ibtila'in tashin gobara a kasuwar Rimi da ke ƙaramar hukumar birnin Kano. Jami'anmu sun fita zuwa wannan guri daga babbar headquarter hukumar kashe gobara da kuma ofishin hukumar kashe gobara da ke cikin Audu Bako Secretariat, kuma sun isa wannan guri da misalin ƙarfe 1:55 na wayewar garin yau. Da zuwan sai suka iske wasu shaguna ne ginannu guda 14 da kuma masallaci guda ɗaya da kuma shago na wucin gadi suke cin wuta. Wuraren da suka kama wutar, wanda ya kai kimanin tsawon kafa 75 da tsawon kafa 50, wanda ana amfani da wannan gurin a matsayin shagunan cikin kasuwa. Dukkanin ginannin shagunan da kuma na wucin gadi da wannan masallacin sun ƙone gaba ɗaya. Da taimakon Allah da taimakon jami'an mu an samu nasarar shawo kan wannan wutar ba tare da ta ci ragowar shaguna da suke cikin wannan kasuwa ba. Sannan ba mu samu wani rahoto na jin rauni ko rasa rayuwa ba sanadiyar wannan ibtila'in. Musabbabin faruwar ibtila'in muna kan bincike, ba mu kai ga kammala bincikenmu ba. Sannan zan yi amfani da wannan dama don in ja hankalin al'umma da su kula da yadda suke mu'amalantar wuta a lokutan da suke amfani da ita ko yayin da suka gama kasuwanci a shagunan su za su rufe, a tabbatar cewar an bincika dukkanin wani abun da ake tunanin zai iya haifar da tashin gobara, an kawar da shi kafin a bar gurin.